Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda muka kasance a wannan dare mai tarin albarka, wanda muka kasance a cikin wannan dare mai tarin albarka domin taya ‘yarmu, jikanmu murnar samun alkhairin auratayya, watan Sadiya, wanda Allah cikin ikon zaman da ƙudurarsa ya tabbatar da aurenta da Yunus. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ganin tun daga Abuja, Kano, Bauchi, an shishar holiya, an danse, an bafe, an huta. Sadiya, yanzu ki bani hankalinki a nan gurin, ki saurare ni da kyau. Duk wannan abin da aka yi yanzu ne za ki gane me ake ciki. In kin bani kunnen ki na minti 30, da ikon Allah za ki fahimci me ake nufi yanzu da aure. So tarin yawa cikin matsalolin da muke fuskanta, aure yana daga cikin ibada mai ba da wahala, mai ba da fargaba. Aure yana daga cikin ibada wanda yake riƙe da duniya, wanda yake sa al'umma ta zama nagartacciya, wanda yake sa al'umma ta zama tsabtatacciyar al'umma wanda za a yi alfahari da ita, amma tana samun nakasu daban-daban daban. Dalilin nakasun da take samu, idan mun duba yanzu ga mu a nan mun taru a nan, na yi imani da Allah zai yi wahala a ce watakila an mata counseling, an gyara ta, an mata komai, an yi wa Yunus haka. Zai yi wahala. Majority this morning, za kamata da ina da program a Nijar. Ba komi za su yi ba, za su yi program na counseling maza 10,000, maza kawai 10,000 za a musu. Idan muka duba duk aure in za a yi, musamman a arewacin Najeriya, musulmai, wallahi ba ma samun 5% da za a yi wa maza counseling. Wannan ya sa 'ya'yanmu da yawa ba su san me ake nufi da auratayya ba. Haka muke kutsawa, mu zo mu zauna mu ƙare, ba mu san ma me ya ake event ɗin musulunci ba, ba mu sani ba. Ba mu san ya ake sallah ba, ba mu san ya ake ibada a ɗauki amarya a kai ta cikin gida ba. Ban sani ba idan zai yiwu, watakila in za a taimake ta, akwai addu'o'i da ake shi zan fara da shi na farko, wanda ake yi idan an yi wa amarya jere a ɗaki. Wannan jeren da ake yi, akwai masifa da yawa da yake bibiyar jeren, wanda a duniyan aljanu na Sheikh Albani, Allah Ubangiji rama, Ubangiji ya masa rahama, Albani Zaria ya yi wannan duniyan aljanu, ya fito da wannan addu'a wanda ake yi a ɗaki ko a gidan amarya in an kai, musamman idan Allah ya taimaka ba a yi rundunan aljanu ba, Allah zai sai taimaka. So tarin yawa za mu je mu yi jeran, za mu kai kayan, amma ba mu taɓa zama da wani malam ko wata malama a yi mana counseling yadda za a yi jeran ma, da yawa ba a sani ba. Abin da muka sani shine za mu je Dubai, Egypt, za mu je London, America, za mu je duk inda za mu siyo, amma inda za a shirya kayan sai kika tashin hankali. Za a ɗaura auren, in aka ɗaura auren ana murna, ana farin ciki. Daga nan shedan tun da yana baƙin ciki da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za a ga ya kama gaba, ya riga ya shiga gidan, sai a rasa ta inda za a yi a fidda shi. Ke baki san addu'o'in da ya kamata a yi ba, shi bai san addu'o'in da ya kamata a yi ba, wannan sai ya ba da matsaloli da dama. Da a ce al'ummar musulmi za mu san irin baiwa da ni'ima da Allah ya yi mana na ba mu musulunci da kariya da Allah ya ba mu, wallahi billahi abubuwa da yawa ba za su same mu ba. Abubuwa da yawa, auren yanzu ya fi ƙarfin event, wallahi ya fi ƙarfin event. Nagartan da za ki yi, ki kwanta a kabari lafiya, ki tashi a gaban Allah lafiya, ki kwanta aljannan ki lafiya, ki yi walwala, ki bangan ki aljanna, wallahi ina ganin ya fi miki komai.
Wallahi ya fi miki komai. Wannan yasa in kika duba matsalolin da yawa, sai ki ga at the end of the day ba ma tuna ranan da za mu tsaya a gaban Allah. Mun manta da cewa lokaci ya tafi fa, wallahi lokaci ya tafi, mun manta da wannan. Cikin abin da nake so in yi a gurguje shine wannan addu'an da wurwuri. Ana samun ruwa, ruwa ake samu a ɗan bucket ɗan ƙanƙani, a ɗan kaɗan, wanda zai sai ana amfani da tsuntsiya, sabon tsuntsiya da ba a yi shara da shi ba. Tsuntsiyan da ake amfani da shi ba a yi shara da shi ba, ko na kwakwa ko na laushi. Kun ga ashe jere ma in za a yi, ana buƙatar wacce take da ilimi, mata masu ilimi su suke zuwa ɗakin amarya, ba kowa ya je na ayi riri riri ba. So kun ga a ɗakin ma akwai matsala. Ban koma baya na yi maganar nema ba, abin da zan ɗauka ko saboda abin da zai taimaka mata ne watakila daga inda za ta tashi, da kuma abin da zai taimaka wa al'umma wanda za a samu ɗan kaɗan a ɗora shine kawai. Ba ki masa biyayya, ki masa kaza. Na san a gidansu an yi biyayya, mamanta ta yi biyayya, shi yasa ta haife ta zuwa wannan lokacin har aka samu aka aurar da ita. Saboda haka zan ɗaura mata ne abin da zai amfana da ita a wannan duniya da muke ciki yanzu na rikicewa. Addu'an haka ake yin ta. Bismillahi amsayna billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtanu, wa bi zati llahi alladhi la turamu wa la tudam, wa bi sultanillahi mani'una tajibu, wa bi asma'il husna kullaha, a'idan billahi min al-abalisa, wa min sharri shayatin al-ins wal jin, wa min sharri kulli wal in, wa min sharri shayatin al-ins wal jin, wa min sharri kulli mu'lin aw mu'sir, wa min sharri ma yakhruju bil layli wa yakminu bin nahar, wa yakminu bil layli wa yakhruju bin nahar, wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a, wa min sharri iblisa wa junudihi, wa min sharri kulli dabbatin anta akizu bi nasiyatin rabbi ala siratal mustaqim. A'udhu bima sta'aza bihi Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a, wa min sharri iblisa wa junudihi, wa min sharri ma yabghi. Wannan addu'a ke tofa ruwa, sai ki karanta Suratu Safat, Suratu Safat ayoyi 10 na gaba, sai a tofa su, sai a sa tsuntsiya a ciki, sai a bismillah a watsa ko ina bangon gida, jere kaɗan kaɗan ake watsawa. Idan an gama sai a ja ƙofa a rufe. Ana karanta Suratul Baqara a cikin gida. Yana daga cikin abin da yake tara sharrin aure a kowane gida, karanta Baqara after every 3 days. Idan babu abin da za a yi, abin da za a yi sai a, in baki iya ba, mijinki bai iya ba, sai a samo ko kaset ko wayarki ki danna Suratul Baqara after every 3 days. Sai mu je bayan an yi wannan jeran, sai mu je mu duba tukunna shi auren, menene auren? Aure kowa ya sani sunna ne na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma yaya ake practicing ɗinsa? Yaya auren zai zama successful? Na farko, aure sunnan Allah ne a duka duniya. Duka duniya Allah ya sanya aure sunnan Allah ne, sunnan annabawa ne. Wannan shine ya kamata mu gane. Tunda sunnan Allah ne, Allah sai ya nuna mana yanda za a yi wannan auren ya zama mafita ga al'umma. Ba a mata mummunan reno a zuciya. Abin nufi shine ba a mata mummunan niyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, innamal a'malu binniyat, sanin dukkan ayyuka sai da niyya. Wannan niyyan shi yake bata mana ayyuka gaba ɗaya. Wata niyyanta wallahi ba wai don ta nemi aljanna da aurenta ba ne. Wata niyyarta saboda shekaru ya mata yawa ne kawai, kowane irin namiji ya zo. Wata niyyarta kawai saboda an dame ta a gidansu ne. Wata niyyarta saboda mareniya ce. Wata niyyarta kawai saboda wani manufa ne, zai tafi London, tana so ta bar Najeriya. Wata niyyarta yaronsa babansa ambassador ne. Niyyar daban-daban daban-daban wanda yake jawowa tashin hankali daban-daban. Now, a cikin wannan niyya, wannan aure da muka sani, na biyu shine aure kuma nutsuwa ne, soyayya ne da kuma tausayi. Idan babu nutsuwa a cikin auren, babu soyayya a cikin auren, babu rahama, babu tausayi a cikin auren, to ba aure kike yi ba wallahi. Ba aure kike yi ba. Ba aure kike yi ba. Gwara mu san wannan. In babu tausayi, babu tausayi a gidan wannan auren, babu soyayya a cikin wannan auren, babu nutsuwa, za ki ga ki wannan abu uku da na mentioning. Shi yasa ƴaƴanmu maza da mata, ki je psychiatric hospital yau, ki je ki duba ki ga masifan da yake faruwa. Duk inda kika zaga sai ki ji ana da problem ɗin ƙwaƙwalwa, sai ki ji ana a'a anxiety ne, A'a, depression ne, a'a, kaza. From that sai muka kauce hanyar Allah, sai mu ga mutane yanzu kowa ya iya shan ƙwaya, ko a ɓoye ko a fili. Ƙawaye su miki allura, an kauce saboda babu nutsuwa a auren, babu soyayya a auren, babu kuma tausayi a auren. In ku haka aka samu, ba za ki taɓa samun abin da kike nema ba. Kuma wallahi billahi, muna zaune a wannan daren, ina gaya mana mata, duk yadda zaki, idan ba Allah kika koma ba, kika shiga istighfari, kika gaya wa kanki, to tabbas akwai matsala. Cikin wannan, barin yanke muku wani abin mamaki da ya faru kafin mu zo nan. Wata abin da ta gaya min shine, "Malama, ki dubi ikon Allah, yau na yadda cewa da wanda aka zalunta, duk wanda aka zalunta, tsakaninta da ubangijinta babu shamaki wajen addu'a." Wallahi idan niyanki na alkhairi ne, ko mijinki ya cuce ki, na rantse miki da Allah, ubangijin da ya ce a yi aure, kika bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi bai sai cuce ki ba. Ya kai ta Lagos, ta zauna a Lagos, ya je ya yi duk abin da zai yi, ya wulaƙanta ta, ya dawo da ita arewa, ya ɗauki kuɗinta, ya karɓa kuɗinta naira 900,000, ya dawo ya jibga ta da yara, ya ce zai yi aure. Ta ce, "Ka bani kuɗi na tunda ba za ka min komai ba." Ya ce, "Ki je ki gaya wa ko wanda za ki gaya wa, ni ba inda mafaɗi, duk wanda za ki gaya wa ki je ki gaya wa, na baki." Ta ce, "Na san ba ni da kowa, amma ina da Allah, ki je ki gaya wa Allah." Da ta tashi bayan kwana 3, sai ya ce mata zai turo mata magani, kuɗi saboda wulaƙanci. Wannan kuɗin ta siya takalman da za a sa a kayan amarya. Sai ya turo da naira 150,000, niyyar da yake nan. Ƙarshe sai ya tura mata, bai sani ba wallahi, sai ya tura mata miliyan 1, miliyan 1 da naira 50. Nawa kenan? Masu akwai mathematician around? Miliyan 1 da dubu 50. Kudinta ya fito ko bai fito ba? A bai fi ba, daidai Allah ya cire mata. Ai zai tura mata 150,000 ne. Mun gane, ba kudinta 900 ba, zai tura mata 150,000, sai tura mata 1 million 50,000. Kudinta ya dawo ko bai dawo ba? Bai tashi tuna ya tura mata 1 million 50,000 ba sai da yamma ya dinga kiranta, "Ke, na tura miki kuɗin da ba naki ba." Ce, "Ai wannan ƙarya ne, ubangijin da ya fi ƙarfin ka shi ya kwato kuɗin." Haka ne ko ba haka ba ne? Ubangiji bai kwato kuɗin ba? To ina gaya mana mu yi niyan alkhairi a aure. So tarin yawa, idan niyan ki na alkhairi, kar ki damu da waye namiji, ki damu da waye ubangijinki da waye Muhammad, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da ya kamata ya dame ki kenan. Matukar ba wannan ne ya dame ki ba, to tabbas akwai matsala. Wallahi billahi, babu yanda za ki yi auren da ba za ki samu bacin rai ba. Ki gani in an yi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an yi kuka da hawaye, baki isa ba. Kuma niyanki na aure yana sa ki addu'a da shi, yana sa ki tawassuli da shi, yana sa ki fita. Niyyarki na rayuwa, duk abin da kika yi niyya na alkhairi, ma gani an ce yana daga cikin hanyar addu'a. Bayan kin yi kirari wa Allah, kin yi addu'o'in da ya kamata ki yi wanda magabata suka yi, yana daga cikin yanda ake karɓan addu'a kuma ki meye? Ki yi tawassuli da wani aiki. Muna da labarin wayannan bayan Allah guda uku da wata ran suka yi yammaci a tarihi da kogo ya rufe su. Akwai almajirai a nan, muna da labarin su. Kogo ya rufe su, me ya fitar da su? Da kogo ya rufe su, su ukun sai suka ce babu wanda ya isa ya fitar da su a cikin wannan kogo sai addu'a da neman yardan Allah cikin nan gurin. Sai na farkon ya ce, "Ya Allah, ka san ina da iyaye tsaffi wanda ni nake zuwa in nemo musu abinci in kawo musu. Wayannan bayi naka, ya Allah, ka san wata rana na dawo da daddare, na sami iyaye na sun yi bacci, na kawo nonon da zan basu, iyaye na sun yi bacci, ban ba wa iyali na ba dan bana son wasu daga cikin iyali na su riga su ɗanɗanan abin da na kawo ko su riga su ɗanɗanan dukiyata." Ya zauna a wurin yana kallon iyayen, wannan madara ko nonon yana hannunsa har sai da aka kira sallan asuba. Sai da asuba ta yi, ɗansa ya tashi ya zo ya gilma, sai iyayen suka farka, sai da ya ɗauka ya ba su suka sha tukunna kafin ya tashi ya juya. Ɗaya ya ce, "Allah, in ka san wannan abin da na yi saboda kai na yi, saboda Allah ne, ya Allah, na roƙe ka, ka dube ni da idan rahama, ya Rabbul Izzati, ina roƙonka, ya Allah, ka buɗe gogon nan." Sai gogo ta buɗe ɗan kaɗan, ba za su iya fita ba. Sai ɗayan ya sake cewa, "Ya Rabbul Izzati, ka sani akwai wata ‘yar uwata, muna da dangantaka na jini, na nema in yi lalata da ita a karan farko sai ta ƙi. Wata rana sai aka yi fari. Bayan an yi fari an samu yunwa sosai.
An samu yunwa sosai. Da aka samu yunwa sosai, sai ya ce to yanzu abin da za a yi shine, ta zo ita wannan 'yar ta san yana da kuɗi, sai ta zo ya ba ta dinari 120. Sai ya ce zai ba ta dinari 120, amma ta sani sai ya yi lalata da ita. Ta rasa yadda za, saboda ga yunwa, ba su da yadda za su. Sai ta ce ta yadda. Ya zo kanta, ya samu galaba, ba kowa sai Allah. Ta kalle shi ta ce, ka ji tsoron Allah, kar ka cire zobe a mazauninsa, kar ka cire zobe a mazaunin, ka ji tsoron Allah. Ya kalle ta ya sauka, ya kuma bar mata kuɗin dinarin nan 120. Ya ce, Allah, in ka san don kai na yi, Allah ka buɗe kogo. Kogo ya buɗe. Na uku sai ya ce, ya Allah, ka sani an mun aiki, wasu sun mun kwadago, an biya, na biya su duka, sai wani guda ɗaya ban biya shi ba. Wannan guda ɗayan da ban biya shi ba, bayan shekaru kuɗinsa na ɗauka na siya raƙuma, na siya shanu da shi, na siya awaki, na siya bayi da shi. Ya yi garki guda sosai ya ajiye shi. Ya ce, ya Allah, bayan wani lokaci sai wannan mai kuɗin ya dawo, ya ce bashi, ya ce masa, kaga garkin can duka naka ne, ka gara suka tafi da shi, duk naka ne. Ya kalle shi ya ce, duka nawa ne? Ya ce duka nasa ne. Bai karɓa lada ba, bai yi komai bai ce, ya Allah, in ka san nayi wannan saboda kai ne, Allah ka buɗe kogo. Sai kogo ya buɗe. Da me aka yi? Da tawassuli mai kyau. Haka ne? To ki sani aikinki idan bai yi kyau ba ya zama aikin banza. Duk abin da zaki ki kula ki don Allah, ki kar ki bar zuciyarki ta lalace. Sannan abin da ya biyo ba shine aure na cikin sunnan da aka gina kowane mutum a kai. Yana cikin kowane mutum an gina shi da shi. Ba mahalukin da ya zo duniyar ba kira shi akan aure ba. Shi yasa idan muka lura, ciyawa ma ana musu aure. Idan muka lura, itatuwa ana musu aure. Wannan ya kamata mu san wannan. Sannan abin da ya biyo baya shine aure hanya ne na watan samun halal da kame kai. Samun halacci na gidan aure da kuma kame kai ya ake yi? Idan mutum ya aure, duk wanda ya ganki da ciki sai ka ana, Allah sarki Sadiya, Allah ya ɗayyaba, Allah ya albarka, ayya la Sadiya ciki ne da ita, ana ta murna. Saboda me? Dan mun taru a nan an san ta yi aure. Murna za a yi ko ba za a yi murna ba? Sai a yi ta murna, mamanta ta yi ta murna, baban ya yi murna, ƙawaye su yi murna, dangi su yi murna. Saboda me? An san cikin na halal ne. Ko ba ka bane? Ƴaƴan da za a haifa suna alfahari da wannan. Idan ba cikin halal bane, ka isa ka fito gari? Haka ne? Dukkan ilimin ɗa da ba a haife shi da uba ba, duk iliminsa, duk iliminsa, duk nagartarsa, ba a bashi limanci. Ya samu na kasu ko bai samu ba? Mun gane wannan? Sa'an aure dole ne, ba a guje mata, kuma ba mafaka wurin uya, ba ta da mafaka. Idan kin ce ba za ki aure, bari ba ku example. Aure in kin ce ba za ki ba, kina gudunta saboda ma da maza sun lalace. Wallahi kina da boyfriend, kina da uban ɗaki. You have your house, you have your life to live, you are comfortable, you are everything. But it's a lie. You have mental problem upstairs. Definitely you must have mental problem upstairs. Kai ba ɗaya ba. Because za ki zauna da baƙin ciki. Ni wallahi ba na son aure, akwai kaza kaza, shedan ne. Wannan ba shedan ne kawai yake kutsawa ya gaya miki cewa ga yadda rayuwar take. Mun gane wannan? Sannan ki duba ki gani, an samu wata wanda a Abuja, me ya faru? An same ta wani estate, ita kaɗai bata da aure. Ta yi auren ta ce ba za ta ƙara yi, auren ta biyu ta ce ba za ta ƙara ba. Ƙarshe ta mutu ita kaɗai a ɗaki, gawarta sai da ya ruɓa har ya fara tsutsa. Ita kaɗai a ɗaki ta mutu wallahi. So aure yana da amfani, kar mu riƙa koran alkhairi da harsunanmu. Akwai matan da za ku ga 'ya'yanta bakwai, wata takwas, wata an kore ta. Idan muka duba tarihi irin Nana Asiya, mu duba Nana Asiya, mu duba tarihi irin nata da Firawuna, babu ruwan Allah. In kin yi abu mai kyau, wallahi aljanna na Allah ne, Allah zai baki. Saboda haka mu natsu, mu sa Allah gaba. In kika sa Allah gaba, kika komar da rayuwarki ga Allah, Allah zai baki mafita. Sannan aure yana kare al'aura. Haka ne ko ba haka bane? Duk inda kika san kin san ke dai halal kike ci ba haram ba. Sannan aure shine wata hanyar samun 'ya'ya na gari. Aure kuma shine kamar game da musulmai, in an yi aure ibada ce. In aure, mu musulmai mun san aure ibada ce. Idan ibada ce, to ya kamata ki yi sa? Ki koyo abin da ba naki ba, ki ɗauko masifar da ba naki ba, ki ɗora mata. In ibada ne, wallahi in ba Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce ayi, to akwai matsala. Idan mu lura, ba ma son gaskiya yanzu.
Wallahi, whatever happened, ni I respected this event. At least ko ba komi, duk event ɗin da aka yi, na imani da Allah, idan aka samu aya ɗaya a nan ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ta gyara, at least an samu lada. No matter what, at least an samu lada. Wannan ya kamata. Ai an ɗauka cewa walimar ita ƙauyenci ne, ko ba haka bane? Sannan aure na tare da haƙoƙi da wajibai. Ba za ki aure miji ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi, "Ya ma'shar shabab, laman istata minkum alba'ata," ya ce, "falyatazawwaj." Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko ya aure, yana da gida, yana da aiki, zai iya ciyar da ita, zai iya shayar da ita, zai iya kai ta asibiti, yana da lafiyan jiki da lafiyan abubuwa, zai iya wannan. Ba cewa aka yi garabiti ba, ba cewa aka yi garabiti ba. Saboda ki sani mijinki kaman kumba kaman kayanta. Don't blame anybody, don't blame anybody. Tunda mun ce aure ibada ne, ai Annabi ya gaya mana, "Idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu," ya ce, "fazawwijuhu, illa," ya ce, "takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." Idan ɗayan ku ya zo auren yarku, neman auren yarku da aure, me ake bincika? Farko addinin sa, na biyu ku bincike ɗabi'un sa, huluk. Huluk ɗin nan is very important. An tambaya cewa idan mutum yana da addini ba shi da huluk, ba shi da mu'amala, ba shi da wannan cordial relation ɗin, muna ganewa, ba shi da shi, idan aka zo aka ba shi aure, da wanda yake da addini a ba shi aure da wanda yake da huluk, aka ce a ba ma mai huluk aure saboda shi yana da kaskantar da kai, zai iya neman addini. Amma mai addini ba shi da huluk, fafa ba zai bar shi ba. Mun gane wannan? Now, a cikin wannan irin yanayi sai kika zo kika ga aure an ce ki, bayan kin zo kin auren nan, zaki daure, zaki waye, sha'awar za ta zo. Idan muka duba iyayenmu na da, iyayen ba su da addini, amma ba su da ilimin, ba su da alim, amma suna kamanta addini. Auren a ina muke koyo? In za mu duba gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, gidan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, gidan magabata, yadda suka yi aure, za mu samu cewa auren rakin da suka yi, sun yi aure ne na tsoron Allah, wanda suke neman aljanna. Nana Fadima, Allah ya kara mata yadda, a lokacin da aka aurar da ita babu injin niƙa, babu injin wanke-wanke, babu labule mai remote, mun sani, babu mota a lokacin duka, babu lantarki, babu titi, babu. A wannan lokacin tana zaune, hannunta ya yi kanta, tana da opportunity da in za a tara mata bayan duniya za a tara mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsoka ce daga tsokan jikinsa, tsoka ce daga jikinsa aka yi faɗa. Amma mijinta Sayyidina Ali ya ce, "Ki je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun dawo daga yaƙi, hannunmu yayi kan, hannunta yayi kanta, a baki baiwa." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gidan, ya raba tsakaninsu, ya zauna a tsakiya, ya ce, "Ashe barin gaya miki abin da ya fi ɗauko baiwa alkhairi ba, ko baiwa ta ce ki aiki alkhairi, ki riƙa subhanallah walhamdulillah wallahi ilaha illallah wallahu akbar." Ashe ibada ce, ashe wanke wanke da sharan ashe ibada ce, ashe ba ja zaki da Allah ba, ashe kina neman Allah ya baki aljanna. Sannan shi ma hanya ne na gina iyali a musulunci, ba a ko ina ba. Auren ki kar ya kama da wani aure sai auren musulunci. Sa'annan abin da ya kamata mu sani shine shedan an karantar da mu wani hanya. Duk lokacin da mijinki zai aure ki, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar mu ba, sai ya gaya mana hanyar da ya kamata ki samu nutsuwa a aurenki, mijinki ya samu nutsuwa bayan neman. Alhamdulillahi, ba a yi shafa ba, shedan yana gefe yana targeting din auren. Idan muka lura, duk aure idan zaki saura lokaci kankani a yi auren, watakila wata ko wata 2, an sa rana, an yi komai, an gama, sai shedan ya kunno kai, sai ki dinga jin baki son shi, sai wayanda suka fi wanda zaki aura su fara kunno kai, sai a samu family matsala, family, saboda shedan yana nema ya wargaza. Idan ya samu hanyar wargazawa, sai a shiga wani abu daban. Now, bayan an samu wannan yanayi, an shiga wani abu daban, me ya kamata ki a matsayin ki na ya mace? Yaya aka kai ki? Yanzu nan ɗazu farko, don karin manta, na ba da addu'an da ake ɗora a ɗaki ko idan aka kai ta, ya kamata amarya, da fatan Sadiya tana jina, ran da za a kai ta ɗakin mijinta, ƴan uwanta da abokan arziki suna nan suna jinta, iyayenta na nan, a sa ta yi alwala kafin a yi make up. A sa ta yi alwala kafin a yi make up. A gidan mahaifinta ta yi sallah raka'a biyu, ta gode wa Allah da ya zaɓe ta, don zaɓin Allah ne ya zaɓe ta. Bata zauna Allah bai bata mijin aure ba don tafi kowa kyau ba ko ilimi ko isa. Haka kawai Allah ya ga dama ya zaɓe ta. Ashe abin gode wa Allah ne. Wayansu suna nan da yawa, ga kuɗi, ga mulki, Amma ga shekaru Allah bai ba su mijin auren ba. Ashe abin godiya ne da yi wa iyayenta addu'a Allah ya sa su gama da duniya lafiya, da yi wa abin da za ta haifa, wanda ta sani da wanda ba ta sani ba, addu'an Allah ya sa su zama masu nagarta, da yi wa mijinta addu'a da za ta je ta samu, Allah ya sa a gama lafiya. Ta yi ta roƙon Allah. Wannan kenan. Sannan in an ɗaura aure, ya kamata, shi yasa na ce ladduban muke bari. Duk wanda yake son yarsa, kina son ƙawarki ko maƙociyarki, kin san don Allah kike son ta, me ya kamata ki? Sai ki ce barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Wannan addu'an, ko mota kika siya sabo, addu'an da ake tofa mata kenan. Haka zaki saboda samu nagarta. Ke ma masu shaidawa an ɗaura aure, addu'an da ake musu kenan. Wannan ya kamata mu sani. Abin da ya biyo baya, idan ta je gidan auren, za ta je ta yi alwala da mijinta, mijinta zai yi alwala ya leading team ɗin. Za su yi sallah raka'a biyu. Idan suka yi sallah raka'a biyu, ango da amarya, wannan is very very important. Wallahi in kika je kika yi aure baki san wannan ba, kin buga. Wallahi kin buga. Wallahi billahi kin buga. Ta je ta yi, mijin ya yi alwala, ita ma ta yi alwala, ya kama goshinta ya yi addu'a: Allahumma inni as'aluka khairuka wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Ya kori shedan daga yanayi na gidansu. Bayan nan sai a wayi gari, menene, an zo mu'amala. Akwai addu'an da ya kamata ya yi: Allahumma jannibna shaytan wa janniba shaytan ma razaqtana. Sai annabi ya koya mana, in an zo kwanciya, kafin ya taba ta yayi komai da ita. Idan budurwa ta aure wanda yake da mata, kwana 7 nan da ake yi, tambayan ta yake da farko: yaya ake alwala? Ya ake tsarki tukunna? Tsarkin ruwa ya ake yi? Yaya ake alwala? Ya ake wanka? Ya ake sallah? Duka wannan sai ya tabbatar da ya aura wa 'ya'yansa uwa ta gari. Shi yasa annabi ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. To idan ya zo yayi wannan, bayan ya zo yayi wannan, gado ana karkaɗe shi. Karki ɗauka kin sa duvet. Yana daga cikin abin da ya kamata mu correcting. Muna ganewa? Bayan gida da ake a ɗaki yanzu yana da cikin abin da yake kawo masifu daban-daban a duniya. Dole mu kula. Kar ki ga bayan gidanki kin setting ɗin shi kamar ɗaki, aljanu kika yi wa jere. Musamman baki iya addu'an shiga bayan gida ba, baki iya faɗa ba. Wata headphone ne a kunnenta. Ba ma ganin yanzu masifan heart attack a bayan gida, a faɗi, a ta faɗuwa? Ba ma gani ai ta faɗuwa? Ki buɗe, wata tana shiga toilet ɗin ta bangaɗa saboda ya ɗaki ne, ta ɗauka shi safe. Ki bar ƙofar bayan gida buɗe, su yi ta shigo. Ki kula da addu'a kanki, ki riga. Wata wallahi ba ta rufe kai, ba ta rufe kai. Wannan ladduba na bayan gidan ma mata yanta na musulma wallahi ba ta sani ba. Ina ta san wata ladduba ma? Ta san ladduba, tana waƙa ririri, addu'an ta kenan, ta kulla da shedanu, tana yi, tana yi, tana tafiya. Idan kika zo yanda ake karkada gado, ba a sa abin daidai nan, ba daidai ba, bayansa ake juyawa. Ayi bismillah, ki karkada gado sau uku, ki yi alwala, mijinki yi alwala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana samun lada idan aka yi mu'amala. Ana samun lada. Sahabbai suka tambaye shi, ashe yanzu za mu biya buƙata da iyalanmu mu samu lada? Ya ce ashe idan kuka sa shi a inda bai dace ba, ba za ku samu zunubi ba? Yanda za ku sa shi a inda bai dace ba ku samu zunubi, haka in kuka sa shi a inda ya dace za ku samu lada. Ashe in ana counseling maza da yawa, ashe iskanci da yawa za a ajiye shi. Abin da ya sani, problem ɗin da ya kamata mu sani shine su maza, wannan yana da cikin abin da muke sa mu jawa 'ya'yanmu problem, mu jawa 'ya'yanmu problem. Ke kin ɗauka mafita ne, baki san irin mijin da za ta aura ba. Problem ɗinki shine ta gyara jiki, a sha maganin mata. An mata overdose, maza sun mutu sun fa ƙirga. An mata overdose, ta zo shi ba isasshen lafiya, basir ya gama cinye shi. Abubuwan da ya kamata a masa shi ma na gyaran da aka kamata a masa ba a masa ba. An tafi ta fara kallon mazan mutane a titi, ta ɗauki waya ta koya masturbation, ta koya masturbation, ta koya maɗigo. Because hanyar da aka bi ba hanyar da ya dace ba ne. An karkaɗa gado, an koya mata ibada, an koya mata abubuwa da yawa. Za mu zo mu ji a kaɗan, dan na ji an ce nawa na dinga duba time fa. Muna ganewa? Now sai mu duba a cikin wannan karkaɗa gadon, me yasa ake karkaɗa gado? Ki kul huwallahu, falaki, nasi, su ayatul kursi, su amana rasulu, su suratul mulk. Me yasa ake yin ta? Abin da yasa ake yi, sai mu duba yadda shedan yake a shiga cikin mutum, kamar yadda jini yake gudana ne a jikin ɗan adam. Wallahi duk yadda kika yi, shedan sai ya bi ki. Kun san yadda shedan yake? Farko abin da zai kawo miki shine shirka. Farko abin da zai kawo miki shine shirka. Idan ya zo, mu duba mu gani, idan zaki aure, ba mu yadda da cewa zaki addu'a Allah ya karɓa miki bukatunki ba.
Wallahi 90% yanzu masifa da yake faruwa na bokanci. Mu duba maganin matan, idan kika sha sassaken ɓaure, su habbatin sauda da zuma, an sani mu ne su Juwairiya, mu ne masu bayarwa yi. Su waye masu bayarwa? Ba mu bane? Akwai wata da za ta kalla Juwairiya ta ce tsafi take yi? Mun sani, a class muka zauna muka karanta, ba wai kama kama bane. Amma shi wannan sassaken ɓauren za a dafa kaza, kowa san farfesu yana da abin da yake, yana cikin abin da yake gyara estrogen ɗin mace. Zai gyara estrogen ɗinki sosai, jiki ya yi balancing, kowa ya sani. Amma sai a zo a ce miki tofa alam na shara, ki juya bayan ki ɗaga kai sama, kina bismillahi Hamza, bismillahi Hamza, bismillahi Hamza, kina sha. Ke kin sa akwai matsala, wallahi tallahi kin sa akwai matsala. Kin zo tukuna, "I am doing it because of my husband, I'm doing it because an ce in zaka yi wa mijinka ba haramun bane." Kin ga irin rashin ilimin ko? Baki san waye Allah ba, waye hakkin Allah, baki san waye manzo sallallahu alaihi wasallam, baki san hakkinsa ba, baki san hakkin babanki ba, hakkin mamanki, baki san namijinki ba, baki san na dangin mijinki ba. Duka wannan baki sani ba. Kawai gani kike mijinki duk abin da kika yi daidai ne. Abin da kawai dame kenan. Wannan yasa kullum ina challenge iyaye mata, idan za ku aurar da 'ya'yanku, ba kunya bane, duniyar nan ya wuce kunya. Ana cewa sex education, ana kowa yara from primary school, secondary school, tertiary institution. Ke ne the best mother to give them the sex education at home. Do that, the earlier the better. In baka ba za a bata mana yara. An daɗe ana batawa. Kunyan ƙarya, kunyan ƙarya. Idan akwai da addinin da ya fara sex education, ai musulunci ce. Ita ta koya mana yadda ake tsarki, ita ta koya mana yadda ake wankan tsarki, ita ta koya mana yadda ake haila, ake wankan janaba, ta koya mana mu kaurace wa maza, ta koya mana how dangerous it is. Musulunci ne ya koya mana, musulunci ne ya koya mana. Now dukkan wannan idan kika zo kika zaga kika sani cewa ga ire-irenta, me za a yi? Abinda za ki guda ɗaya, dole ki tsaya ki duba cewa wannan ya taki da za ki ba da ita, she so spacious. Yanzu mutane sun ajiye saboda bata san me ba, ita an bata aure ina yi ne, bari na bari. Ta karanta novels, ta karanta fina-finan Hausa, ta karanta, ta kalla fina-finan India, ta kalla series, ta kalla waye. Abinda ta ɗauka shine a yi wa miji biyayya ta kowane hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ta'atul makhluqina fi masiyatul khaliqi, babu da'a ga ababen halitta wajen saba mahalicci. Yarinya ta wayi gari sai a zo, "You know I love you," tana haila, tana haila, ya ce zai sadu da ita tana haila. Wallahi billahi, ƴaƴanmu mata da aka sadu da su da haila sun fa ƙirga. Me yasa? Fault ɗin mama. Hankalinmu na kan diplom, hankalinmu na kan alkaki, yana kan jere. Abin da ya kamata a basu yaranmu masu mahimmanci ba za a basu ba. Sai kai magana sai a ce wannan malaman ba ta da kunya. Abin da kuka kasa yi ne nake muku. Eh, I'm saying it freely. Abin da kuka kasa yi shine Juwairiya take muku. Kuma na yi imani da Allah, yaran da na yi saving da wannan ya fi a ƙirga. Yaran da yi saving. Allah subhanahu wataala ya ce wa Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisa fil mahid. Ko haka yace? Ana tambayan ka game da haila, ce ka gaya musu haila cuta ce, datti ce. Barin gaya muku abin da ba ku sani ba. Duk namijin da ya sadu da mace tana haila, akwai fine ɗin da ake biya, akwai kuɗin da ake biya, akwai sadakan da ake yi. Last year or 2 years na san ana biyan kusan 150,000. In ya sadu da ke da haila, ya sani? Ba sani ba. Ha, to wanne ne za mu yi? Allah ya ce kada a kusance su, kada a kusance mata idan suna haila. Idan suka yi tsarki, idan suka yi tsarki, a kusance su ta inda Allah ya yi umarni. Ta ina ne? Mun sani ga inda Allah ya umarni nan guda ya ba da izini a yi mu'amalan aure da mace, amma sai a je tana nan ya koya mata ya ce duk ɗaya ne. Irin aure da muke dab da azumi, wani ya ce wa matarsa da azumi, ya ce so 16 yana saduwa da ita da rana, 16 times. Da ta ce masa, "Ni fa na ji an ce haramun ne," ya ce, "Ke tsoffin mata ne wanda suka daɗe a aure, mu sabbi wanda bamu saba ba, ba hana mu." Sai da aka yi kwanaki 10 da ranan Allah. Laifin waye? Laifin waye? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure Nana Aisha a Shawwal. A Shawwal ya aure ta. Bayan watan Ramadan a Shawwal ya aure ta. Aure kaman ana rushing kwana 3, ta je ta samu albarkacin azumi. Daga albarkacin azumi sai a samu damu. Irin yaran mu masu waya kullum a hannu, sun cika sun batse, sun shiga sun batse, sun kumbura, sun yi abin da baka tunani. Wayannan yaran ne zaki take ba su yarinya ki kulle musu daki tare ana Ramadan, kai kin ga you are safe.
Sa'annan na faɗa magana, maganar shirka nake yi. Shaidan in ya zo da shirka, sai ya biyo bid'a, sai ya bi me? Sai ya bi me? Sai ya bi bid'a. Malama, me ake cewa? Eh, bi bid'a. An Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalal fin nar. Wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalala fin nar. Yace dukkan bid'a bata ne, kuma dukkan masu bata suna wuta. Menene yanzu ba gashi mun zo ba, an waye gari me muke? Kawarki ce za ta zo, shedan ne. Ke kin shirya bikinki na musulunci, an ce me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ku yi biki ai duddufa, a dan yi duddufa, dan buga ƙwarya. Mata yanzu mu mata da mata ne nan, malama Jure sai ta cire hijabi mu buga, a ga waye ya fi iya rawa, sai mu buga. Ba handset, ba mai media, ba maza, ba kowa, sai mu buga. Amma ina an ɗauko mai kiɗi ana ta karkaɗarwa, kin galanki ya faɗi baki sani ba, kin ci fitted, a kasa gane waye uwar waye yar, a kasa ganewa. Ana nan sai a ɗauki kiɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana abu biyu wanda Allah subhanahu wataala ya tsine musu, shine kiɗi da me? Da kukan mutuwa. Kina kururuwa kukan mutuwa. To sai aka kaura mu, sai ki ji yar uwarki na jini ta zo ta ce miki, da Allah abu na rana ɗaya me zai yi? Abu na rana ɗaya, ai baka gode wa Allah ba ma da ni'iman. Ke kuma baki je kin yi ilimi kin san wani irin biki ya kamata ki ba, baki ba, wallahi biki ba, baki ba. Ni na ga biki da aka yi a Gombe, kullum ina sa musu albarka. Ba talaka ba ne ba, kuma kuɗin ne ba su da shi ba. Hall aka kama mai suna hall, aka decorating ɗinta 2.5 million, aka kawo projector aka manna, aka yi anko, iyaye suka yi anko ɗin lafaya, aka ci abinci to death, alhamdulillah, aka huta, aka ɗau projector, aka yi competition wanda suke wannan muryan wani malami ne a yi hadisai kaza na waye wannan, ana ba da gifts, ana yi, ana tunatar da amarya da ƙawayenta da wanda suke, ana tunatar da su ilimi. Sai kun gani ba wai kuɗin ne ba su da shi ba. Ministoci nawa suka je bikin nan? I was there live, ni ne wazi. So ba wai kashi ba ne ba, ba wai kashi ba ne. Kowa yana ƙawayensu da yawa haka suka ce, ke kin ɗauka sai an zo tukuna an yi fitsara wa annabi. To haka shedan yake yi, sai ya haɗa ki ya jona ki da bidi'a. Kina gani kamar daidai ne, sai a ce da Allah mu dai ba ma son bikin nan, babu masu hijabi. Ke ban da iya yi kina sa hijabi, me yake bikin yan gayu? Me yake ki bikin yan gayu? Ana rataye gyale, ana fita tsirara, bikin ki ne? Tsakani da Allah, sai ki buɗe baki ba kunya, shaidan ya gaya miki cewa wallahi gyalan nan kin san ana zafi. Allah sarki, baiwar Allah, akwai kabari, akwai tashin kiyama. Wallahi akwai kabari, akwai tashin kiyama. Ki yi ƙoƙari ki rabu da iyayenki lafiya, ki rabu da duniya lafiya. Sannan menene sa bayan ya zo ya samu wani koma bidiya, sai nemo kaba'ir. Idan kika yi wannan, kika bidiya, ya ga bai same ki ba, sai ya koma kaba'ir. Wanne ne kaba'ir? Ba gashi yanzu muna yi ba. Can sai ki ce wallahi auren na akwai matsala, ni kan kaza kaza, wata ta ruɗe ki ki shaye shaye. Haka ne ko? Sai ta ce miki shine mafita. Wata ta zo ta ruɗe ki ta ce ki maɗigo shine mafita. Wata ta ruɗe ki ta ce ki haɗa boyfriend. Wata ta ruɗe ta ce tunda mijinki ɗan iska ne ke ma ki. Kun ga kin zama mazinaciya, kin zama mai luwa, kin mai maɗigo, kin zama yar kawali, kin zama waye. Shedan haka yake yi. Bayan nan sai a zo kuma a zo a ba da ƙananan laifuffuka, ƙananan laifuffuka. Ya ajiye kuɗi kin sace, ya ajiye waye kin yi kaza, kin fita babu excuse, kin yi waye, ce to ai Allah gafurur rahim, ai Allah gafurur rahim. Haka ne. Sannan sai ya ɗauke ki ga abu mai mahimmanci, sai ya kai ki ga abu mai mahimmanci, fa sai shaidan ya nuna muke ce a tunda wannan dan da me ne muke yi yanzu zaki sallah, sai aka ce ga na fulfuli, wallahi farillan ma Allah ya karɓa, farillan ma Allah ya karɓa, wallahi Allah ya karɓa. Farillan fa alwala ma baki iya ba cikakke, kafanki baki san da ina ne al'aura ina ne ba al'aura ba, kalan abin da zaki sa ki rufe al'auran ma baki sani ba. Kin je sallah ke ta da kabbaran ma baki iya ba, fatiya babu kyau, sallah gashi nan. Muna ganewa? Sai ya juya ki, amma kuma kina da degrees uku, ana so a confirming ɗinki professor. Eh, za a confirm, amma fatiya ba kyau. Kuma wallahi billahi mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su. Ko ki tsaya a gaban Allah kina ganawa da Allah, kin samu wani opportunity, ko a yi sallar su wurga miki, sai kin je a wawura a wawura babu komai. Kina nan kina sallah kina ta fama. Bai yanzu ana biki, Akwai wanda zaki same su. Daɗin da na shi ne da aka bar bikin nan, da ikon Allah sai magani. I felt very comfortable. I really felt comfortable. Dalili kuwa shine me? Mun tafi gida yanzu mun yi sallah, ko ba komai mun natsu. Kowace mu a natsa take. Ko baki isha'i ba, kin san kin koma gida isha'i ne zaki. Haka ne ko baka bane? A nutsa muke. Why not mu koya wani abu, something like that that will help us? Na faɗa, na sake na faɗa. I was telling them ɗazu na je Kano. Su Kano, a ranar da aka ce min ni zan yi wa'azi, aka faɗa min time da Malama Zainab. Aka ce ni tun da zan zo daga Bauchi, Malama Zainab za ta yi 4 to 5, ni zo yi 4 to 6. Na zo a around past 5, ni ce ta farko a hall din. Sun san kayan su. Can sai ga MC ta zo. Can an jima sai naga kowa ta zo, ko ta aje ta tafi hotel din, ga wurin alwala, ga tabarmi, ga kowa sun saba kayan su. Kawai sai naga ina ta kallon su, kowa ta tafi ta yi alwala, ta jera sallata. Amma mu event centers mu yanzu ba za a yi haka ba, ba za a yi ba. Sai ki ta neman tabarma. Idan har masu event centers ɗin musulmai ne, ajiye wurin sallah, ajiye wurin sallah. Idan aka ajiye wurin sallah, you be more comfortable kai sallah. Wannan zai taimake mu. Wannan ko kin je kin gani ma ana tuna take da sallah, za ki ji kunya. Ki ga kawayen ki, yan uwanki duk kun yi sallah, ke kina zaune a wurin, za ki ji kunya ko ba za ki ji kunya ba? Sa'annan mu sani cewa gashi yanzu mun zo mun zauna, kin ɗauki boko ya fi musulunci muhimmanci. Ta bayan nan sai na faɗa, idan aka zo kika je gida sai ki tura. Lokacin da aka ɗaura miki aure, kin riga zama kin zama property shi, ya biya sadaki, an ɗaura mishi aure. Lokacin da mijinki zai ce shi baya son hijabi, ki sa hijabi, to an samu matsala. Abin da nake so iyaye ku gane shine akwai wani matsala da muke yi wajen neman auren da ake yi na 'ya'yanmu. Neman auren da ake yin za a aure 'ya'yanmu, akwai matsala. Gidan Baba Ahmadu yana da mutunci, yana da kima, yana da daraja. Baba Ahmadu kowa ya san shi, mutumi ne mai kirki, yana zuwa ibada. Duk 'ya'yan shi ya musu training. Kar ku kafa hujja da Baba Ahmadu kawai ya isa reason din da za ku ɗauki ya ku bashi. Ba reason bane. Baba Ahmadu ya ji tsoron Allah, ya bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ɗansa ya je aiki Port Harcourt, ɗansa ya je aiki Enugu, ɗansa ya je aiki Turai, ko ya je makaranta Turai ya dawo. Yaya ake bincike? Ɗaya daga cikin binciken da ba a yi da yake zama masifa shine a je a garin da yake aiki, su waye abokanansa? Abokin barawo barawo ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana tare da duk wanda kake so, ranar gobe kiyama tare za ta da ku. In dan ƙwallo ne, Manchester, kana tare da su. Eh, idan babu bokanya ne, kina tare da ita. That's just the plain truth. Now an je waye su abokanan, an je an duba abokanai, an je an gara gara. Ina wani masallaci yake sallah? Tambaye limamin ya san shi ko bai san shi ba. Matsala ba duba ba. Waye ya sani baya shaye-shaye, baya waye, a hada da addu'a, a istihara, a gane cewa ga halin da yake ciki. Wannan duk ba duba ba. Sai an zo wata ɗaya, wata biyu, sai ki ji ana cewa to ya za a yi, auren dangi ne, ta yi haƙuri. Ya za a yi, baya fa sallah, baya sallah. Me ya raba musulmi da wanda ba musulmi ba? Mun san sallah ne. To wannan ya gaya miki ashe idan saurayi na neman ki, in baya sallah, ki rabu da shi. Wallahi, the earlier the better for you. I can't do without you. Ki ta bin sa. Yanzu menene? Ba shedan gashi ya koya mana ba, ya ce yana son ki. Mutumin da yake son ki, a matsayin ki na ya mace, ya shafa ki? Uwar wa yake nema da ke ya shafa ki? Mutumin da yake son ki zai ce, "Give me a peck"? Mutumin da yake son ki zai danne ki a lungu ya kissing ɗinki? Mutumin da yake son ki zai kai ki ɗakin aboki ya auka miki? Soyayya ce wannan? Kina bin shi, sai kin gama, ido ya zaru tukuna ki gane cewa akwai matsala. Ke uwa baki gane cewa ya ɗauke ta a tinted glasses su fita shago akwai matsala ba, baki gane ba. Ƙauyanci ne wannan, ƙauyanci ne. Saboda ta ji tsoron Allah, ta bi sunna ma'aiki da su, ƴar ƙauye ce ita, sai rashin kunya da fitsara wanda shedan yake hura miki a kunne. Wannan shine, wannan kenan. Abu na biyu da nake jawa iyaye kunne akai shine masu iyaye maza. Iyaye masu yaya maza, jan kunnen da zan yi a nan shine duk lokacin da muka samu 'ya'yanmu maza, ba za mu koya musu shara ba, ba za mu koya musu wanke-wanke ba, ba za mu koya musu wankin gida ba, ba za mu koya musu aika ba, ba za mu koya musu komai ba. Kuma kina son yarki ta aure shi, ta zaman to ya koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, miji mai kirki, miji mai waye. Eh, da haka kuke neman mijin Malama Zuwairiya ko? Eh, da haka ne ake neman mijin Malama Zuwairiya. Aiki na yi, wallahi aiki na yi, jan aiki na yi, ba kwanciya na yi ba.
Da me ake faɗa? Ba cewa kai ba namijin ba? Aure na shekara 30 da ba cewa kai ba namijin ba? Ba ka faɗa ba? Saboda tsabar baƙin baki irin namu. Eh, kun gani a shago wani zagi na yake ana kallo, ya ce wannan yar iskan matan tana ta cewa mutane, matan mutane su yi aure, su yi kaza, su yi kaza, ba ta da miji. Wata ta ce, kai ka santa ne? Ka santa ne? To haka muke yi, ba ma son mutum ya cika ba. Ke, you are not ready to do it. Idan kika ga wata kuma tana yi, sai a fito ana mun bokare, mun bokare, mun bokare. Ba shine ba? Ke kuma kina gani kamar ana kwata miki yanci ne, an raba ki da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Kaman kumbo, kaman kayanta, mijinki kalanki. Lokacin da aka ce ki zaɓa mijin kirki, ki zaɓa aikin ki. Allah dai ya samu dace. Sa'annan cikin abin da za mu yi a gurguje, a duba mun minti nawa ya rage awan yayi. Muna ganewa? To, minti ɗin an ce saura minti 1 kai minti 50. Idan kuna da tambaya, wacce take tambaya, ina neman mutum 10 kacal, zan ba da minti 10. Idan na ƙarasa, in kina da tambaya, opportunity ne ki tambayan ki. Awa 1 ne alkawari, awa 1 zan yi, amma bayan awa 1 wa'azi, 10 minutes kuma tambaya. Watan ita mumina ta gaskiya ita ce wace ce? Ita ce matar da ta yi imani da Allah. Wace ce mumina? Ita ce matar da ta yi imani da Allah, ta yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, ta san cewa ita mace ce wacce take son addininta. Ba za ki taɓa zama a zagi addininki kina kallo ba. Duk abin da zaki abin da zaki gara wa addininki grade. Da wannan nake ba wa Sadiya shawara: ki zamanto mai addu'a, ki zamanto mai karatun Alkur'ani, ki zamanto mai azkarai, ki zamanto mai sadaka, ki zamanto mai ba wa mijinki shawarwari. Duk lokacin da kika samu matsala da mijinki, ki koma ki yi sallah raka'a biyu, ki ba wa kanki laifi, ki yi istighfari. Allah, ban san me na yi ba ka jarabce ni haka. Kai ne ubangijin wane, kai ne ubangiji na. Allah, ka yafe min kurakurai na, ka zaunar da ni lafiya a gidan aure na, ka ba shi ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Allah na, ki roƙi Allah kan shi, ki je ki ba shi haƙuri. Sadiya, a gida ne da in kika yi shara daga nan zuwa nan, mamanki za ta ce, "Yar albarka, Allah ya albarka, Allah sa gama lafiya yarinya na, good girl, kin gyara gado," kina ta murna. Gobe ma kina so ki ya sa miki albarka. Gidan aure yana cin abincin ya mishi daɗi, yana ce, "Wani irin abinci ne wannan?" Yana ce a ƙaro masa, yana zagin ki da abinci, kuma kina dafa kina kawo, kina ya haƙuri yalla bai, ya haƙuri, ya yafe mun, ana kawa. Ki koma ɗaki ki yi kuka, ki sharawa, ki sa kwalle, ki fito. Ka gaya mun mata ɗaya a cikin nan da bata irin wannan hidiman ba. Akwai ta? Ta ɗaga hannu yaran mu su gani dan mu ganta bata irin hidimar ba. Kina kuka, gobe kina nan, ya sake ki saki ɗaya, ki je kina ta roƙo a dawo da ke, saboda zaman gida ba daɗi, zaman gida ba daɗi. Kina nan, wata an ɗauko ta daga Nijar, daga Cameroon, an kawo ta, iyaye duk sun mutu, tana zaune da kuɗinta take ciyar da kanta, tana zaune irin mazajenmu. Ashe ba za ki nemi yardan Allah ba? Ashe ba za ki yarda neman Allah ki rabu da duniyar na lafiya ba? Abin da ya biyo ba shine ita ce masoyiyar Allah da manzo, a mai biyayya gare su, kuma tana taka tsantsan da rayuwar duniya. Taka tsantsan da rayuwar duniya, abinda baki gane ba ki nema bayani akan shi kafin ki afka. Ana online businesses, ki nema halal ne ko haram, don't follow into it. Ƙawa ta kira ki daga makaranta, ƴaƴanmu yanzu misali, kin gama wanka, kin ɗau kwalliya, kin yi waye da hijabinki, an kai ki tertiary institution. Are you are supposed to show good example to the people within the tertiary institution? Ki gaya musu akwai yaran kirki a tertiary institution. Ki gaya musu akwai yara masu tsoron Allah wanda aka musu training, wanda suka zo neman ilimi don su taimaki kansu. Tell them that. Ki gaya musu wannan. Amma kin zo yarinya daga inda baki zata ba, ba ta da hijabi, baki gaya mata mutuncin hijabi da kimar hijabi ba. Kin tube, kin sa short nika, kin fito, ke ba Ngozi ba, ke ba Kristi ba. Amma kuma an kasa gane wane ne wace wace, an gane ya ne ya ne, an kasa ganewa. Tsakani da Allah, ashe ba za mu gode da ni'imar da Allah ya mana ba? An ce haramun ne sa gashi ido, shine kwalliyanki na musulunci. An ce haramun ne aske gira, kin je kin yi. An ce haramun ne addu'an da za a yi na silicon da waye, kin je kin yi. Kansa ya kama ki. Yau jarabawan da Allah ya jarabce mu shine maza. Kowane namiji ya ce shi yana son nonon mace ya cika kaza kaza, ki ta yi kamar za ki kashe kanki.
Idan yana halitta, ya halicce ki mana. Idan baya son ki, akwai wanda zai so ki. Zaki shi kina kallon shi, zaki ga bakin shi yayi gefe, shi ma yana nan wani iri wani iri, magana ma bai iya ba, amma ya dame ki, kina so ki kashi. Idan zaki je ki zama queen of the coast, wallahi billahi ba zai hana ki neman wata ba. Why must you kill yourself? Tension ya kashe ki, ba za ki kwanta ki huta ba, ba za ki ibada ba. Ke ganin kanki kawai Allah ya sai halicce ki musulma, ai kin gode Allah, wallahi kin gode Allah. Muna ganewa? Abubuwan da ya kamata ki sani shine ki gyara, ki zamanto mai addu'a. Muna gane wannan? Ki zamanto mai addu'a, Allah zai dafa miki. Mu taya kuma junanmu da addu'a duk lokacin da muka yi sallah. In dai kina son Sadiya don Allah da ƴaƴanmu da suka yi aure, in dai kuka na zo nan sai da na yi wa tsaffin ma'aurata addu'a, na yi wa sabbi, ƴaƴanmu da ba samu jini ba ina musu addu'a Allah ya ba su. Ƴaƴanmu da suka lalace, mu haɗa baki, mu ne iyaye, Boko Haram, kidnapping, bandits, mu taya su da addu'a. Baki da wuta, baki da aljanna, ba ni da wuta, ba ni da aljanna. Idan muka taya juna da addu'a, Allah zai dafa mana. Kowa, Sadiya, idan za a ana aure, kana kulawa da abin da mijinka yake ciyar da kai. Mu tabbatar da mazajenmu suna ciyar da mu halal. Ordinary councillor ko chairman an sami mijinki, sai ki fara murna dan zaki canza gwal, zaki canza gwal. Mata magabata cewa mazan su suke in za su fita, idan za su fita sai su ce roƙon Allah suke yi, su gaya musu cewa za mu iya haƙuri da yunwa na duniya, amma ba za mu iya haƙuri da azaban jahannama, a nemo halal. Ke ko ba abin da ya dame ki, sai yau an gara shi EFCC, ki je wurin wannan bokan, ki je wurin wancan bokan, a hana mu sallah. Wai wani wai ya ce wata yi sallah ƙarfe 12 rana, rana ya zafafa, wai ta sallah raka'a ɗaya. Wa take wa shugaban aljanu? Dan mu dai mun sa a sallah yanda Allah subhanahu wataala ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mu san wani raka'a ɗaya tsakar rana ba, mu san shi wallahi. Saboda mun sallah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tsanani, kar ki je ki koya ibada, ki nema ilimin addini, ki tsaya kina kama kama yi magana ki wannan malamin ya cika tsanani, wannan malamin I don't like her. Who likes you? Who likes you? Who likes you? You think you have a beautiful attitude that somebody will stand before you and look at you? You think somebody will be proud of you with that kind of attitude? What's so special about it? Allah ne ya samu dace. Abinda muka faɗa daidai, ƴan uwa da abokan arziki, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Aika zuwa mijin Sadiya. Allah Ubangiji ya ce wal hunna misal alladhi alaihinna bil ma'ruf, sai ya ce walil rijali alaihinna daraja. An mata huɗu ba Sadiya, in zaki je ki sa night gown, ki feshe turare, Sadiya ki kaza, kai ma haka ake nufi. Ba Sadiya bace ita kaɗai, kai ma haka ake nufi. Ka zamanto mai haƙuri, mai juriya, mai bayarwa, mai kyauta, mai kwantar da kai. Ka ba ta hanyar da za ta yi ibada. Yunus, ka ba ta hanyar da za ta yi ibada. Domin idan baka kwantar mata da hankali ba, ba za ta iya nutsuwa ta yi ibadar ba. Ita ce ƙawarka, ita ce abokiyar shawararka, ita ce ƙawar business ɗinka, ita ce ƙawar mu'amalarka, ita ce matarka, ita za ta zama uwar 'ya'yanka. Yau mun ce sai ki je ki kwalliya, ki danna jambaki, ki feffesa turare, kin zauna. Ya dawo gida ya ci kwalliya, ya ɗauko wata jallabiya ya sa. Wani mijin in ta ce yi wanka ma ya ki wanka. Ya zo su ci abinci da matarsa su samu lada, ba zai zauna ba. Wani mijin idan ya dawo da shi da chatting a zuba, ai ta fama. Wani mijin in ya dawo ba zai ma kula matar ba, ya ce eh mata ce ta sunna, ba za ma ya kula ta ba. To gaskiyar al'amari, idan Malam Yunus da ikon Allah, idan ka gyara wannan, ka gaya mata duk lokacin da bata yi sallah ba ranka na bace, idan ka ga bata yi karatun Alkur'ani ba a ranar azkarai ranka na bace, kana ƙoƙarin tsiratar da ita daga sharrin duniya da na lahira, da ikon Allah, Allah zai dafa muku, za ku haifi nagartattun 'ya'ya, Allah zai tsaftace mahaifa, sa'an nan za a zo a yi alfahari da aurenku. Ka kula, kar ka zama wanda baka da kishi. Wani iri baka da kishi? Ka zauna kawai kowane irin namiji ya shiga maka gida, ka daura kawai saboda kai wayayye ne, kai ba takura kake ba. Wallahi wayewa shine wanda ya bi Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Waye wanda ba na Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, an wuce nan, an wuce nan. There are so many things we have to understand. Kullum ina ba da shawarar da nake bayarwa. A cikin shawarar da nake bayarwa, there are things mace kamata ta riƙe a matsayin na abinci. So tarin yawa mijinta, yanzu kuna ganin Sadiya doguwa ce, masha Allah.
Lokaci kaɗan saboda yanayi. Idan ta ciki za ta bude, ki kula da exercises. Ki kula da exercises, very important. A cikin ɗaki, ba sai kin je gym kina ta gulma ba. A je gulma na competition, an sa tracksuit ana ta competition. Wallahi shekaran jiya miji na damun da wannan daga UK. Wallahi ga kaza kaza. A ɗakin ki zaki exercise, a ɗaki muke exercises. Look at how smart we are looking. Ki je gym ɗinki, mu yi exercise ɗin mu a ɗaki. Yes, za mu yi a ɗaki. We eat good food da ikon Allah, da little we have, irin namu na 'yan ƙauye, su zogale, su aleho, za mu ci. Yes, we will eat. And muna roƙon Allah ya ciyar da mu halal, we will be contented. Insha Allah Rabbi. So do that. Kullum ina faɗa, duk ɗa namijin duniya, wallahi ba kyanki ba, idan kika respecting ɗin shi, duk duniya suka gane cewa kina respecting ɗin shi, za ki ga mutunci da kima a gabansa. Ki ba gaya masa cewa namiji ne, namiji ne, namiji kuma you can't change that name from namiji. Shi ma kuma ya lallaba ki, ku zauna lafiya. Ya gaya miki kalamai na soyayya, ya gaya miki sunaye masu mutunci. Ki koya kalamai na rogo, na yafiya a wurin miji. Ki nuna mishi he's important. Ki nuna mishi duk duniya baki da kowa, amma ki rika hada da addu'a. Wallahi shedan zai bar jikinki, zaki samu mafita. Duk wanda suka zauna lafiya, ba bokan da ya sai baki wannan sirrin. Na san matan da bayan ya ce mata ba za a yi auren ba, za a mata kishiya. Ya ce ba za a yi auren ba. Ka tabbatar da ba za a yi aure ba? Ya ce ya tabbatar ba za a yi aure ba. Ta ce aure fa saura sati yau. Ya ce ko ran da za a daura aure ne za a wuce. Ki kawo min kaji 60. Aka yanko kaji, aka gyaro kaji, aka kai masa. Tana zaune sai aka danna guda, ga sha amarya. Ta je baya da gudu, ta gaya wa neighbour ta, ta ce da Allah ki je wurin matan nan, ki ce da meat pie da donuts da waye da waye, don Allah a kawo, da crates in drinks, a je a kawo. Aka kawo. Ta kira sister ta da sauri a waya, magwatanta aka tara, aka shiga da amarya, kar asiri ya tonu. Aka shiga aka gyara. Sai ta ce ku lura da su, ina zuwa. Ta fita da sauri, ta je gidan wannan bokan, ta samu ku ana shuyan kaji. Sai ta ce a kin kusa kama? Ana ce eh wallahi gobe ne aikin san sunan. Ashe matar shi ta yi. Sai ta ce masa to dan Allah, dama ya ce in kwashi kaji in je a peppering. Sai ta ce to dan jira, wannan ne kason ƙarshe. Aka juya, ta nema buhu ta kulla. Sai ta ce ku gaya masa mai kishiyar nan ne an kawo kishiya, ta zo ta karɓi kajin, za ta sauke su da kajin ta harshe. Gobe sai an gaya mata, gobe sai an. Ashe ba za mu yi wayo ba? Su ma neman na ci fa suke yi, business ne. Da yau mata za mu yi zanga-zanga wa bokaye, duk wani ɗan iskan boka ya daina ci wallahi. Mata mu yi zanga-zanga wa bokaye, mu ce mun yarda da Allah. Na rantse muku da Allah, wallahi billahi sun daina cin abinci. Kowa zai fita je nema sana'a. Amma malam wanda ke akwai wani zazzafa a bayan gari, ke akwai wani zazzafa a bakin ruwa, ke kullum zazzafa yana nan yana shiga bayan gida yadda kike je ya kwanta. Mata nawa aka yi zina da su, bokaye suka yi zina da su, mata nawa ne? Ashe ba za mu farfado ba? Mutuwa ake yi fa, ba ƙarya fa mutuwan nan fa. Subhanallah. Allah ya iyar mana abin da ba za mu iya ba, wanda za mu iya ma Allah ya dafa mana. Allah ya mana albarka baki daya. Allah ya yafe mana kurakuran mu. Abin da na faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayyan aladan. Wanda na yi kuskure, Allah ya yafe mana baki daya. Allah Ubangiji ya zauna da Sadiya da mijinta lafiya. Allah ya ba su zuriya tayyiba. Allah Ubangiji ya mai da gidan da mu lafiya baki daya. Da wanda nake cewa fasubhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akwai tambaya?
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.